أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a, barkanmu da juma'a, barkanmu da daidai wanga lokaci. Mun shigo mu karanto labarai na jam'iyya. Gaisuwan mu zuwa ga malumman wanga jam'iyya, Allah ya saka musu da alkhairi. Tun daga farko zuwa ƙarshe, masu ansa tambayoyinmu, masu karantar da mu dare da rana, Allah ya biya ku da aikin ganda kuke yi, insha Allah. Haka kuma ummatul jam'iyya, Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji jalla wa ala, sarki wanda yake ya hada mu a wanga farfajiya a kan wanga dandali, ba don komar ba fashe mu ita neman ilimi. Bayan haka mukan ba da kudadenmu muna taimaka irin taimakayya daban-daban. Allah ya saka ma dukanku da alhairi. Wanga aroban da yau duniya ya samu kanta a cikin, Allah shine ya kawo sa don laifuffukanmu ne. Allah ka yafe muna, ka ɗauka muna wanga aroban ga muke ciki, wanda yake yau ya mamaye duniya, kowa bai san cikin abin da yake ba. Har wurin da muke tsaya za mu ibadunmu an hana mu hadi, kuma ba don koma ba, don asare rayukanmu. Wannan kuma hakikan ya kamata ce, duk abin da yake in ba da shi ba, ba za ka iya ka yi ibadanka ba. Kiyaye wannan abin kuma ya zama maka wajibi ce, saboda in ba da lafiya ba, ba za ka iya ka tashi ka je masallaci ba. Da haka duk hanyar da za ka bi ka kiyaye wannan lafiyan naka ko naki ya zama miki wajibi. Saboda shi mu yi hankuri mu saurare hukumomin garurukanmu, dokan da suka kafa, kowanmu ya yi ƙoƙari ya yi aiki da wayannan dokoki don mu iya mu magance wanga aroban da ya fada. Ko da ka Allah shi ne ya zo da shi, shi kuma zai wuce muna da shi. Amma da haka mu ma mu yi dan gudugudunmu don kiyaye kawunanmu. Da haka jama'a, a yi hankuri. In kana wata gari aka ce kar a je nan, kar a hadu a nan, kar a yi kaza, mu yi hankuri mu bi abin da suka faɗi nan. Kowa ya dakata duk abubuwan da muke yi, kasuwa ce, masallatai ya aka hana mu, a'a, gaisa da juna ne, ziyaran juna ne, wannan abubuwa duka ayyuka ce masu kyau. Amma tun da dai ya jawo muna wani rashin lafiya ko kuwa wanda ya kamu da cuta, in kuka hadu zai bari kai ma ka kamu da shi, to ya kamata kowanmu ya saura gidaje hal Allah ya wuce da wanga bala'i insha Allah. Akan haka ummatul jam'iyyatul hidaya, farkon labarin shine kowace shekara wanga jam'iyyar naku kun san cewa muna yin musabaka na Qur'ani a cikin wanga watan Sha'bani kafin Ramadana ya shigo. To wanga shekara ba za mu iya mu yi wannan musabaka ba dangane da cikin faɗi tashin hankalin da duniya ya samu a kansa a ciki. Saboda shi mun janye wannan aiki har zuwa in Allah ya ke mu sabon shekara. Labarin ku kenan cewa wanga shekara babu musabaka na Qur'ani. Allah ya gwada muna sabon shekara. Abin da yake labari na biyu shine iftarin da muke yin na masu azumi, shine buɗe baki. Kun san jam'iyya yakan tanada wannan kuma a kema masu azumi bayan gari da wuraren da kuke shaida da kowace shekara. To wannan aiki kuma za a iya gudanar da shi, ko da za mu sai kayan ne mu kai musu gidajensu. Bayan Allah, kowa masu iko ku ba da taimakonku mu iya mu gudanar da wanga aiki na alhairi, insha Allah. Da haka kuma wayan ga kwanaki mun turo muku hotocin da yake masallacin nan na Jam'iyyatul Hidayah da muka yi batun sa cewa kamar muna fata kafin Ramadana mu kare shi. Alhamdulillahi, ran Juma'a wancan ne aka je aka buɗe wannan masallaci. Ina gan hotoci da bidiyo mun turo ma jama'a kun shaida. Duk wayanda kuka ba da kudaden ku a cikin wanga aiki, Allah ya sa kun dace, Allah ya sa albarka a cikin wannan kudade, kuma ayyukan gane muka yi don sa Allah ka ji taushen mu Don sa Allah ka ji taushe mu, ka yaye muna wanga aroban da muke ciki. Bayan haka, wayancan kwanakin da ya wuce kuma mun turo muku hotoci da wata tafiyan da malumanmu suka yi, suka shiga wani kauye, suka je suka musuluntar da su. A cikin wayannan mun nuna cewa kan wayannan bayin Allah kuma suna bukatar rijiya. To akan haka wayansu bayin Allah daga kasan Almaniya, Germany kenan, sun doki nauyin wannan rijiya. Yanzu nan hakan da muke magana ana nan ana gina wannan rijiya. To bayan wannan rijiya akwai bayin Allah da su ma suka ba da kudadensu dangane da wannan aiki. Sa'an nan aka zo aka doki nauyin wannan aiki. To akwai wayansu kuma wani kauye wanda yake su wannan mutane masu zuwa coci ne, suna bautan cewa Annabi Isa. Tai. To su ma da suka gan ana zuwa ana gina ma bayin Allah wayanda suka musulunta haka, su ma suka tattaro kansu suka zo ga Jam'iyyatul Hidaya, suka ce abin da suke bukata a gina musu rijiya. To malumman mu sun duba cewa kamar ya dace da insha Allah in Allah ya ba mu iko ya kamata mu yi masu ma, da fata Allah ya musu, Allah ya shiryar da su, su ma su zama musulmai. To kan haka kudaden da jama'a suka bayar mun duba cewa kamar ya kai lokacin da za a iya soma gina ma su ma wannan rijiya. Yanzu nan haka an soma gina ma wayannan bayin Allah da suke zuwa coci, Christians ne, an soma gina ma su ma. Kenan yanzu nan da muke magana rijiya biyu muke nan muna ginawa. Ko al'umman jam'iyya, Allah ya saka muku da alkhairi. Duk wuraren da kuka fidda wayannan kudade, Allah mayar muku da shi insha Allah. Ko da yake na biyun ga kudin ba zai ke ba, saboda shi duk wanda kake so ka taimaka a bisa kan wayannan masu zuwa coci, rijiyan da ake gina musu, za ka iya ka ba da kudinka tun ba kare ba, kai ma ka samu naka rabo a cikin insha Allah. Da haka kuma labarin ta karshe shine batun zuwa haji. Halawa yau ba mu samu kwakwaran labari ba tukuna. Kenan insha Allah nan zuwa gaba idan aka zo aka yanke hukunci game da sha'anin hajji, za mu dawo mu ba ku labari wayanda kuka soma ba da kudadenku, to sa a san yadda za a yi insha Allah. Nan za mu saya mu karanto kudaden da suka shiga hannunmu a wayan ga kwanaki insha Allah. Wani bawan Allah daga kasar Italy mai sunan Isa ya ba da euro 100, yake a sa cikin aika na jam'iyya. Da haka za mu sa wannan kudi nasa a cikin rijiyan da muke gina ma masu zuwa cocin ga. Bayan haka Rukayya Abubakar daga Saudiya, wurin Hajiya Halima kenan, ta ba da riyal 40 a sa cikin rijiya. Ita ma wannan kudi za mu karata a cikin wannan rijiya na masu zuwa coci. Da haka kuma daga kasar Hamburg, a wurin mai an san kudi Muni kenan, wata bauya Allah mai sunan Jumai ta ba da euro 10. Alimi Dry, shi wanga bawan Allah ya ba euro 100, Allah ya saka musu da alkhairi. Yasmin ya ba da euro 5, Allah ya saka mata da alkhairi. Jummai da mai gidan ta sun ba da euro 20, Allah ya saka musu da alkhairi. Rafa ta ba da euro 5, Allah ya saka mata da alkhairi. Fuska ta ba da euro 10, Allah ya saka mata da alkhairi. Ganiyu, matan Ganiyu, ita ma ta ba da euro 5, Allah ya saka mata da alkhairi. Faisala ta ba da euro 20, Allah ya saka mata da alkhairi. A wurin Ummu Muhammad, wata bauya Allah ta ba da riyal 40, ta ce riyal 20 na masallaci, 20 kuwa na maluma, Allah ya saka mata da alkhairi. Baba Gambo ta ba da riyal 25, ta ce 10 na masallaci, 15 na rijiya, Allah ya saka mata da alkhairi. Wanda suka ba da kudaden su ta sefa, wata bauya Allah daga Faraku ta ba da sefa 5,000, Allah ya saka mata da alkhairi. Wani bawan Allah daga kasar Almaniya ta ba da 10,000 na sefa, Allah ya saka mai da alkhairi. Wata bauya Allah kuma daga kasar Albaniya ta ba da 30,000, 30,000 sefa kenan, 30,000 sefa, Allah ya saka ma ita ma da alkhairi. Jama'a, wayannan su ne kudaden da suka shiga hannunmu a wanga kwanaki. Abinda muke kiran ku zuwa ga wanga kwanaki shine iftarus sa'im da muke dauka nauyi kowace shekara. Jama'a, ku taimaka mu iya mu gudanar da wannan aiki. Musabaka na wanga shekara mun sauke shi har zuwa sabon shekara in Allah ya ke mu. Wannan shine labarinmu a na yau Juma'a, hal Allah ya ke mu sabon labarai. Barkanku, Allah ya saka ma dukanku da alkhairi, Allah ya ji taushenmu, Allah ya sake jin taushenmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.